To, koya aka yi yau dai na ganna da zafi na da kuma gamata. Yau da gamata na lallabo wannan shiri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallonmu, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. To, kamar yadda muka alkawarta cewa yau akwai dandalin filin matan aure. To, alhamdulillahi, alhamdulillahi, yau tukwici mai nauyi ne saboda kuma za ku sha tukwici ko? Dan wallahi da na gama ɗan asuwaki da kajina, sannan kuma na ɗan sha lemuka na, sannan muka tattauna, sannan muka fara wannan program. To da fari, kafin na fara ishe ku da surutu, zan so masu kallonmu da sauraronmu a yanzu su goge idanunsu, su tozali da Hajjaju Makkatu. Sannan kuma da fari zan so in gaya wa tuzuran wannan dandali da kuma masu as down, to a kiyaye, saboda in dai ba wuri za ka yi ba, ka yaudara fa, ka yaudare Hajjaju, to wallahi za mu sa kafar wando da ku. Don yadda na kare mutuncin su, su ma kuma dole ku kare masa mutunci. To, taso.
Assalamu alaikum, sunana Hauwa daga Abuja. Ina neman miji ko mai kuɗi ko talaka wanda zai riƙe ni da amana ya abin nan.
To Hajjaji, ke kanki ai mai riƙe mutane huɗu ce, inda an ce mata su yi auren. Saboda gaskiya yau da gamata, ko in ce da akwai wa'anda yau ka riba riba biyu kenan ko? To da fari kafin dawo mana, ai ba a gama ba, ballantana ki tafi. Akwai mutane da dama, wasu a Saudiya, wasu kuma a Nijar, wasu kuma a Libya, wasu kuma a nan gida Najeriya. Kina son saurayin nan ya fito daga wanne yanki a faɗin duniya, ko kuma ko daga ina yake inda ya cika wannan sharaɗan?
Ko daga ina yake inda ya cika wannan sharaɗin ya fito yanzu.
To.
Ina maraba da shi.
To Hajjaji, dan Allah in tambaye ki.
To, ina jin.
Kin taɓa yin aure ne, ko kuma wannan shine karo na farko da zaki ki gaya masu kallon mu gaskiya kamar yadda kike gayan gaskiya?
Eh to, gaskiya ban taɓa yin aure ba. Wannan ne karo na farko da nake so.
To, kuma dan Allah shekara ki nawa?
20.
20 cif cif. Ki ce doya kika ci kawai. Kin a'a, ba ni ga gabani. Kaga wannan ma kaɗan daga cikin tukwici kenan ko? Ana yi ana tsaya mana, ana yi ana riƙe mata ruwa kenan ko? To yanzu Hajjaju.
Doya ne kawai na ci na yi ɓumaka, amma shekaru na 20 ne kawai kwata-kwata a duniya.
To Hajjaji, yanzu kake sa kuma mutane sun ga kina shan wannan fara. Wanda ba zai iya baki faro ba, za ki shafi wata tsakani da Allah.
To ya zan yi da rayuwata? Haka Allah ya rubuta haka ai.
Ga ɗan aikin.
Ai haka dai sha.
Eh? To duk da cewa akwai mutanenmu yanzu da na gano su a online, dakata mana mu kammala. Da a yadda muke yi, duk macen da ta zo ba mu karɓi komai a gurinta ba. Sannan kuma samarin, saboda kin san da yadda muke ba da lamba mace, sai ki ga an mata waya fiye da 1000 ta ruwan ido. Yau wannan, gobe ta tashi da Junaidu, jibi ta tashi da ɗan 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 ɗin nan. Wannan hanya ta taimaka mana gurin rage yawan mutane. Maimakon mutum 1000 sai ka ga mutum 10, mutum 20, sai a fafata. Kowa bakinsa da kalamin soyayyarsa, ba wai ba a soyayya ba, kawai haka ake auren. Sai ka zo ta ga ta yi ta yaba da hankalinka, saboda aure babu wasa, ko ba haka ba?
Wannan gaskiya.
To yanzu ni a matsayina wanda na kawo gagarumar gudunmawa, na yi amfani da kaifin tunanina da kuma ilimin malamanmu, muka fito da wannan hanya ta gwangwaje aure a social media. Sannan kuma mun yi wannan ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba.
Ya kamata a fara bani tukwici ta kamfani tukunna, ko ba haka ba?
Wannan gaskiya ne.
Idan aka ba da tukwici, sai kuma na rantama wa mutum lambar waya. Watakila ke ki ga mutum ɗaya ne ma duk cikin mutane dubunnan da suke kalla, sai ki ga mutum ɗaya ne wanda ya fito kuma ki yaba da kansa. To ko da waya kai mata, ta san kayi gagarumar gudunmawa, ko ba haka ba?
Wannan gaskiya ya faɗa, gaskiya ne.
To amma Amma before mu faɗi wannan lambar waya, tukwici da muna yankawa, amma yanzu ke yanzu nawa ya kamata a fara bayarwa before mu faɗi wannan lamba?
A ɗan bashi tukwici kafin. Tukwici? In da ɗan baka ɗan miliyan.
To wannan gaskiya ne, Dangote ko Dangote yana online muna a dan raba rage ne hajja, ke fa baki san matsalar matsalar kuɗi ba.
To a baka ɗan dubu ɗari, ɗan 500,000 tukwici.
Ai kwana yanzu za kin ga su Ali Nuhu sai mai shadda, kowa ya koma wannan furogi. Bara mu shawara da masu kallon mu da Allah, nawa ya kamata a bayar tukwici? Saboda wannan karo Hajjaju Makkatu, watakila kai ma sila arzikin kake. Hajjaju, wai ko an raba muku gado ne? Ni fa wallahi na ga baki sha wahala a duniya.
Dai an ɗan raba mana gado ne.
Allah ku yan gidan man nan fa ba za a rasa ki da ke ba ko? Gaskiya ni ma anya anya ba kashe live din zan ba mu daidaita eh ko.
Ka dai bari dai wasu dai su taho dai.
To ina fahimta dai ba a gama fada dai. To ga Jamilu nan, Jamilu Ali ya turo wannan furen na soyayya ne ko kuma ya jan ganye ne fa, ko dai ya naɗa abin. To gaskiya yanzu a da seriously, da farko za mu ba da lamba ta akawun ɗina ne a sanya min tukwici. In ma da kuɗin kamfen ne ka bani, sai na zo na yi kamfen mai dalili, na zo na ce na yaba da hankalin wannan abokina ne kuma waye waye waye, ko da yake gaskiya a nan ba za a yi haka ba, amma dole ne ka ba da tukwici, kuɗin data ta da kuɗin tsayawa a ɗanyi an taƙuro da ilal mabi mishkila yalhabi ilal kacar kacar.
Wannan gaskiya.
Yawwa, kuma yan Nijar wai a ce wai mutum ba wai ba account, sai dai in na waye waye ɗin nan. Ko a ina kake fa ana turo kuɗi fa. Yawwa, kowanne ina kake zaka iya turo kuɗi. Sannan kuma za mu ga comment ɗin mutane, mu ga ɗauki mutum uku da suka turo tukwicin da ya kamata a bani. Da farko na ga waye 10,000 ko? Yanzu to za mu ƙirga yadda za a ba da tukwicin nan. Da fari ga Bash Muhammad ya ce 1,000. A 1,000.
1,000?
Wai dubu Dubu.
1,000? Amma bayi da mutunci. 1,000?
To ga Jamilu Ali nan 600. Yawwa, ina ga anya Jamilun nan ba Abuja yake ba. A ba Jamilu, yawwa, ka ji bayani. Amma kuma ga mai yawa saboda kafa ni ba na son in hana auren, na fi so a ɗanyi.
Eh to Ko ɗan 20,000 a baka.
20.
20,000 ko 50,000.
A'a, yayi ba ma maganan nan ba. Ga Awwal Malam 5K, ga Yusuf Isa 200K. To kawai ka gani yau kawai zan ba da baje koli, na ga za a rikita ni. Kar na je na zaɓi 1K ko 5K ko in faɗi abin da yayi yawa a ki turo min. Dan billahi lazi yau ya kamata in ebi kaji da wannan kuɗaɗen. Ko ba haka ba? Ka san kuɗin aure kuɗin kaji ake, an aka ci kaji da kuɗin aure. Yauwa. Yanzu zan ba da lamba ta akawun, na ga alert ɗin wa za mu fara gani. Kuma GT ne mai saurin ganin alert. 0122 658771, 0122 658771, GT Bank, Hafizu Uba Ali. Yawwa, Hajjaju, ga akawun ɗina nan na bayar. In kika ji an miki kilillin, to fa ya fi ba da tukwiti. Ba haka kawai na ba da lamba ba wallahi.
Allah.
Kina yin WhatsApp ko ba yin WhatsApp?
Ina WhatsApp.
Kina WhatsApp? A a a, kuma yau ma kina online ko kuma?
Ina online yau ma.
To gaskiya za ki ga mutane, za ki ga baki, watakila ni ma hadda ni a dawo. Sannan idan ka saka tukwicin nan naka, ga lambar da za ka yi magana, ka turo telarka, ka turo sunanka, ni kuma in turo ma da lambar wayarta ta WhatsApp da ta kira. Sannan maka fatan Allah ya sa ta zamto amaryarka ba da jimawa ba, don kin fi son fa wanda ya shirya ko?
Na fi son da yake shirye tsaf.
Yawwa. Ga lambar wayar da zaka turo, ba fa lambar wayar ta bace ba, lambar wayar da zaka turo alert din da ka saka ne, wadda za mu tura ma lambar wayar 08067009999. Yawwa. To yanzu wanda bayani zaki kaya wa samarinki? Wasu ina ga sun tafi sun fara yin taransifa, ko wani ya tafi ya yi taransifa in gani.
Transfer me?
Taransifa a to.
Ok, transfer alert ɗin. Eh to, duk wanda yake da
Wai wannan, wai kwai kika ci wannan gashin yayi baki irin haka?
Wallahi.
Allah.
To.
Wai ya aka yi ma to ma a fara binkita ki, ya aka yi biki samu mijin auren ba yadda kike fara tas ga ki kuma masha Allah?
Wai mazan ne sun zo sun ganna haka wai su dinga jin tsoron tahowa.
Allah. Gaskiya ne kuma, wallahi kuma da gaskiyarsu. Wani in ka zo ka ga mace irin yadda take shiga mota da irin yadda take kwana, wani kuma in ya zo zai tunanin kai sa a buga waya ɗaya kawai a batar da mutum.
Ni kuma ba haka nake ba. Ni kan duk wanda yake da mai kuɗi da talaka. Mai dai mutunci, mutum mai mutunci da ya zo ga nan.
To alhamdulillah.
Na fagaji.
Alhamdulillah. To za mu je mu ga yadda za a kaya. Sannan kuma dan Allah wanda ya san eh ba aure zai ba, don ma fara sa tukwici kallantana a ce hadda ni a rabon tukwicin abin da ka aikata. Sannan kuma duk da cewa na san cewa muna samun wasu 'yan matsaloli akan wannan program, musamman wani zo tukunna mu karasa wannan bayani, musamman wani bai gama shiryawa ba, banda wanda zai ta buga waya fa yana soyayya soyayya.
A'a, ba na son soyayyen banza, soyayyen shirme. Yawwara.
Yawwa, wanda ya san
Soyayyen da ba aure za a yi ba, ba na so. Ba na so. Mutum ya shirya tsaf ya taho na aure, ni mijin aure nake nema. Yawwa.
To akwai Injiniya Muhammad Bashir Bukar wanda a injiniyan nan ya ce ha wai tsoro suke ji. Sannan kuma akwai Abdullahi MD wanda ya ce Allah ta'ala ya sa albarka, to amin. Sannan kuma akwai wasa suke yi kina so na. To da haka da haka za mu kawo muku ƙarshen wannan program. Kamar yadda muka gaya muku, nambar da za a sanya mana wannan tukwici ita ce account 0 0122658771 GT Bank. Ga ta nan. Sai kuma ka turo lambar waya, ka turo da telarka a wannan lambar waya 08067009999. Sannan wasu suna yin magana ta private, to ba hakan ba laifi ba ne ba, in kayi ta private din ma will see offline insha Allah ba da jimawa ba. Akwai Ali Muhammad Musa ya ce ya sa 500 kai, ya ce ya sa 500, anya kuwa? To zan ɗauko wayar yanzu, zan ɗauko wayar in gani. Wallahi kuma an tukuru da ilal ma bi mishkila ya habu ilal kacar kacar. Kuma kina jin larabci ne?
Kaɗan kaɗan.
To dan yi musu kaɗan.
A'a.
Dan yi musu kaɗan.
A dai bari dai.